To ko kuma wato ɗan uwanka shi ma ya maka wani aiki, wani ya maka wani aiki ko ka sashi wani abu wanda ya maka wani ƙoƙari da sauransu. To duka dai yana da wannan. Mun ji cewa ko ya dawo daga tafiya, ko waninka ya dawo daga tafiya, ko kuma ba shi da lafiya ka zo ganin shi, duka wannan yana tasiri. Rungumar juna tsakanin yan uwa da yan uwa, abokai da abokai, maza da matansu, ɗiya da uwayensu, da sauran dai bayanin da muke akai. To sai yake cewa idan matarka ta maka wata hidima, to sai ka yi wato rungume ta don nuna jin daɗi da kuma godiya gare ta a wannan ƙoƙari da ta yi. Ko ya zamo abokinka wato ko ɗan uwanka ya maka wani irin ko ɗan uwanka ya maka wani aiki mai mahimmanci, sai ka rungume shi don nuna jin daɗi gare ka. Ko ya zamo abokinka ya maka wani irin albishir mai faranta maka a rayuwarka da kuma zuciyarka, sai ka rungume su, shi abokinka ko wani naka, saboda kawai ka ji wani irin wato matuƙar daɗin abun da suka yi maka. Duk wanda ya maka wani abu mai birgewa, sai ka rungume shi saboda nuna ƙaunarka da soyayya gare shi. To ya ce idan su yi maka wannan, ko abokinka ya baka wani labari, ko ya kawo maka wata shawara, ko kuma wato ya sanar da kai wani abu mai birgewa mai mahimmanci, sai ka rungume shi saboda ka ji daɗin hakan. To ya ce wannan zai birge shi sosai, zai ji daɗi shi ma. To yake cewa zai ji daɗi a rayuwar shi, sai ka rungume su. Kuma wato yake cewa runguma tana nuna wato so da kuma ƙauna a tsakaninku kenan kai da su. Sai ya ce abin da za mu tunatar da shi wato shi ne wani abu ne guda ɗaya da yake ƙara muku shaƙuwa a tsakaninku da junanku. Idan har kun kiyaye shi, wannan irin abun yana da matuƙar mahimmanci akan kusanci akan kusanci kenan. A yana da mahimmanci akan kusan shi, yawwa ga yadda kalmar take. Ya ce idan kun kiyaye shi kun aiki da shi, yana da mahimmanci akan kusan wannan abun. Sai ya ce wannan abun shine kamar hakan, wato abu na ƙarshe na takwas kenan. Mun ji magana ta bakwai akan cewa rungumar juna, kun mai bayani bakin gwalgwado ta yadda za a fahimta. Kamar yadda muka yi magana akan lokacin da muka zo ga sumbuntar juna, mun yi bayani yadda ya kamata, wa suka dace, suwa ne kamata su sumbanci junansu, sannan a ina ake sumbunta, muka bayyana a goshi da kumce. To wannan ma dan tana da kama da waccan, saboda abu ne ba a san shi ba, a saba da shi ba a jama'a. To yana da kyau a yi bayani cewa rungumar juna sai miji da mata, dan uwa da dan uwa, yar uwa da yar uwa, aboki da aboki, uwa da ɗiyansu, da sauran wanda suka dace, malamai da ɗalibansu, malamai maza da malamai wato da ɗalibansu maza, malamai mata da ɗalibansu mata. To wannan duka babu laihi su rungumi junansu, su yi ma juna wato su taya su murna, musamman ga salloli. Muna gani galibi wanda suke irin haka ko da ƙasashe namu sai kaga sai ga sallah, mahiyawanci sallah babba ko ƙarama, mutane an zo barka da sallah gidaje, ana yin wannan tsakanin mutane. Duk da wasu ma ba su kiyaye cewa sai wa da waye kamata ba, amma dai abin da ya dacewa a tantance waye ya kamata ya rungumi wani, kuma a ya kamata a yi. To wannan ya zamo tsakanin maharramai kenan. To a sallah muna gani ƙasashen mutane suna irin wannan wasu lokuta, amma yanzu kawai mu da muke ra ƙasashen Laraba za mu ga su wannan abun tabi'i ne gare su, abu ne adi, an saba. Ko mutum bai san ka bai haɗu da kai, sai ka ga rungume ka. Akwai wata gaisuwa da ake yi yanzu, misali ga ka ga mutum, ko da bai san ka ba, kawai kun haɗu, ba bai ma san ka ba, kawai kun haɗu dai za ku gaisa. Balarabe yana da wannan tabi'a, sai ka ga zuwa maka wata gaisuwa haka, ya zuwa maka wata gaisuwa hakan, ga ya rungume ka. Wannan abu ne muna ganin shi ana yi sosai. Da wanda duk zamna ƙasar Laraba, irin Saudiya, irin Libya, irin su Masar, irin masu zuwa Imarat, su Dubai, duka kuna ganin wannan a yanayin Laraba. Ko in sun zo ƙasashe namu za ku gansu suna da wannan tabi'a ta gaisuwa, sai a maka haka, a maka haka, wasu su maka da nanniya da nanniya, wasu su haɗa goshi, wasu ma hanci. Yanzu ƙasar Imarat, ban san wanda duk ya taɓa zuwa Dubai, ga mutanen da suke zuwa Dubai ko Abu Dhabi, duk da yanke Imarat, kusan al'ada su ne gaisuwa da hanci. Sai ka ga mutuwa maka haka, kun aza hanci da hanci, an yi gaisuwar hanci, su gaisuwa ce gare su saboda sun saba. Wasu kuma ta hakan ga a maka haka, wani ya maka hakan ga da sauransu. Wasu kuma sai a runguma juna, a runguma juna, a daddawa juna da sauransu. Kaga wannan tsakanin maza da maza, mata da mata, wannan ko a Laraba haka suke. Maza da maza ƴan'uwansu, mata da mata ƴan'uwansu, uwaye da ɗiyansu, abokai da abokansu, wato ɗalibai da malamansu maza, ɗalibai da malamansu mata. Wannan sananne ne kuma ana yi. To.
To haka kuma ko da za ku yi, kusan cewa ga yadda ta kamata, ga wanda suka dace su yi. To wannan matashiyar mu ta bakwai a cikin abubuwa guda takwas da muke tahe da su. A gurguje muna so mu ida bidiyo insha Allah kamin lokaci ya ƙare. Abu na takwas wanda shine na ƙarshe yake cewa, ya ce abin da za mu tunatar muku da shi shine wanda za mu ruhe da shi na takwas. Ya ce wato abin da za mu ruhe da shi shine, abin da za mu tunatar da shi shine wani abu ne guda ɗaya da yake ƙara muku shaƙuwa a tsakaninku da junanku. Idan har kun yi, wato kun kiyaye shi, wannan irin abun yana da matuƙar muhimmanci akan ku san shi. Abun shine kamar haka, ku saurara da kyau, ya ce abun shine kamar haka: cin abinci da junanku. Wannan shi ma abu ne mai muhimmanci. Turawa suna cewa is very important ko menene, mu dai ba ma jin turanci sosai, muna ɗan ji ana faɗa, amma dai wato very important kamar yadda suke cewa. Wato cin abinci da junanku, wannan ma abu ne mai tasiri matuƙa sosai, wanda yake da tasiri tsakanin zamantakewa, tsakanin masoya, tsakanin ba da tarbiyya, tsakanin duka al'umma. In suna ci abinci da junansu, zaka ga akwai shakuwa, akwai sabawa da juna, kuma akwai mutum zai ji daɗin hakan dai. Ko baƙo kai ka jawo shi kuka ci abinci tare, zai ji daɗi, zai ga ka karrama shi. To balle ɗan uwanka, balle matarka, balle abokinka, balle wani naka. To ya ce wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, ku kiyaye shi, ku san shi, ku yi amfani da shi, shine ku riƙa cin abinci da junanku. Wato ku ci abinci tare da ɗiyanku ko da matanku ko kuma da 'yan uwanku, ko da 'yan uwanku, wato ko da uwayenku kenan. Ya ce yin hakan yana da amfani sosai sosai wajen tarbiyya da kuma shakuwa da juna a tsakaninku. Ya ce ku riƙa addu'a kamin cin abincin, kuma ku yi addu'a bayan gama cin abincin. Domin yin hakan yana sauƙaƙa muku, wato yana sauƙaƙa muku sosai a wajen tarbiyyantar da ɗiyanku da kuma matanku. Haka kuma kamar kuna ƙara wato danƙon soyayya ne wato tsakaninku kenan, da kuma ƙauna, da kuma danƙon ƙauna wato a wajen, da kuma danƙon ƙauna a tsakaninku da junanku. Yana daga cikin nuna sonku da kuma nuna ƙaunarku a wajen masoyanku, kamar tsakaninku da ɗiyanku da kuma matanku, ku riƙa wato saka musu abinci a bakinsu a wasu lokuta. Ya ce uwaye su ba, wato su ba ɗiyansu, haka nan ɗiya su ba uwayensu, ko ma maza su ba matansu, su ma mata su ba mazajensu, sai ya zamo kamar kun yi sadaka ne tsakaninku da junanku. Kuma sai ya zamo nan take kamar wata alama ce da take nuna wato tsananin so da ƙauna, wato tattare da ku kenan. Tana nuna tsananin so da ƙauna wato a tare da ku, a tsakaninku da junanku kenan. Kuma nan take kun yi koyi da wato da shugaban halitta. A nan take tana nuna wato kun yi koyi da shugaban halitta, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a ƙarshe sai mu ce da ku wannan su ne abubuwa guda takwas da muka yi maganar su a farkon darasinmu na kalmar nan ta so ko soyayya da take ƙara muku son junanku da ƙaunar junanku da shaƙuwa da junanku. To wannan shine labari na ƙarshe, matashiya ta ƙarshe ita ce babban mai mahimmanci da muka yi magana, wato cin abinci tare da juna. Za mu ƙara maimaita ta mu yi bayani a fahimta cewa tana da muhimmanci a santa kuma a aiki da ita. Mutum ya jaraba ta koda tare da matar shi ko ɗiyan shi ko uwayen shi, ka ɗora yi wataran wataran kuna ci abinci tare. Za ka ga sabon da za ku yi da shaƙo da za ku yi ta ɗara wadda kuka yi sadda ba ku ci abinci tare. Ko abokinka idan kuna ci abinci tare da shi, kuna hira, ana tattauna, ana fahimta, sai ka ga duk da ka zo ci abinci baya tare da kai, sai ka ji kunci, ka ji ba ka jin daɗi, ka ji ma abincin bai birge ka ba. Haka matarka idan kuka saba ci abinci tare, to duk da ba ku ci tare ba sai ka ji kai baka ƙoshi ba ko baka jin daɗi, ko ita ma haka. Wataran ma wani zai kasa ci abincin saboda yana ga akwai wani abu da ya saba da shi yau babu shi. To wannan abu yana da matuƙar tasiri a zamantakewa, a tarbiyya, a rayuwa. Mutum ya yi irin wannan zai ga tasirin shi a rayuwar shi. Shine ya ce abin da za mu yi magana a kan shi shine wanda za mu tunatar da ku, wato Abun da za mu tunatar.